Wata sabuwa.
Fatima Mai Zogale ta haɗa G-Fresh da Usman Giggs rigima. Ina nan kan bakata kan zargin maɗigo a makarantar firamare, in ji Mansura Isa. Wani matashi ya tsaga jikinsa da zanen sunan mawaƙi Rarara. Ɗan Madara ya sake shiga hannun hukuma. Wannan da ma ƙarin wasu labaran a cikin shirin namu na wannan lokacin.
Wata sabuwa.
Rigima ta ɓarke tsakanin G-Fresh Al'amin da Usman Giggs kan Fatima Mai Zogale. Giggs da G-Fresh sun fara wa juna kallon hadarin kaji ne bayan wani bidiyo da Usman ɗin ya ɗora a shafinsa na TikTok. A cikin bidiyon ne Usman ya yi iƙirarin cewa a halin yanzu a duk arewacin Najeriya Fatima Mai Zogale ce celebrity lamba ɗaya saboda ta tara followers sama da 80,000 a cikin kwana 3. Giggs ya ƙara da bayyana irin shaharar da waƙarta ta yi a YouTube, wadda ta zamo ita ce mafi tashi a jerin waƙoƙin Arewa YouTube. Bayan nan ne G-Fresh Al'amin ya ƙalubalance shi da cewa sam batun nasa baya kan layi, domin kuwa shi kaɗai ya taɓa haɗa followers sama da 200,000 a cikin awanni 48. Bai tsaya a nan ba, sai da ya ƙara da cewa yana yi wa Fatima Mai Zogale murnar kasancewarta 'yar gwagwarmaya. Daga bisani bayan wannan martani da G-Fresh ya yi wa Giggs, ya dawo ya kwance wa G-Fresh ɗin zani a kasuwa, da cewa yana da masaniyar irin tafiyar hawainiyar da shafukan G-Fresh ɗin suka ringa yi a social media, sai bayan da ya faɗa da Murja Kunya ne suka fara girma kamar yadda Giggs ɗin ya yi kirari. Ya kuma ƙalubalanci G-Fresh ɗin da cewa idan har yana ganin shi ya kai wani shahararre a TikTok, to ya buɗe sabon shafi. Idan har ya samu followers 200,000, ya yi masa alƙawarin zai bashi naira 200,000. Kawo yanzu dai babu wani sabon martani daga bakin G-Fresh kan wannan takaddamar, musamman ma batun buɗe sabon shafin a TikTok.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, karon farko Mansura Isa ta magantu bayan takaddamar zargin maɗigon ƙananan yara a wata makarantar firamaren gwamnati a Kano da ta yi. Da aka nemi jin ta bakinta dangane da umarnin da hukumomin Kano suka bata ta janye kalaman nata, cewa ta yi tana nan kan bakanta. Mansura ta ƙara da cewa ai idan har ta janye maganganun nata, to ta ƙaryata kanta da kanta ne, kuma hakan ba zai yiwu ba. A wani martani da ta yi wa gidan rediyon Freedom, tsohuwar jarumar ta Kannywood ta bayyana takaicinta bisa yadda wasu mutane da mahukunta suka yi mata mummunar fahimta. Mansura ta kuma gaskata maganar babban kwamandan Hisba Sheikh Aminu Daurawa cewa an gudanar da bincike kuma likitoci sun duba lafiyar yaran da take zargin an lalata, kuma suka fayyace gaskiyar batun yiwuwar aikata abin da take zargi. Mansura ta ƙara da bayyana yadda ta sha saƙonni ta DM da SMS, wasu na yabo wasu na zagi, har dai sai da ta kai ga ita ma ta fara mai da martani, kafin daga baya wasu suka kira ta suka nemi afuwarta kan zagin da suka yi mata. Idan za a iya tunawa, a kwanakin baya ne tsohuwar jarumar ta saki wani bidiyo tana kuka, inda take zargin cewa akwai makarantar firamaren da aka kafa ƙungiyar maɗigo da ƙananan yara. Hakan ya janyo shigowar hukumomi da suka haɗa da Hisba da ma'aikatar ilimi ta jihar. Amma daga baya kwamandan Hisba ya yi ƙarin haske dangane da yadda suka gudanar da bincike, ya kuma tabbatar da cewa abin da ta yi zargi bai tabbata ba. Wannan takaddamar dai ta sanya mutane da dama cikin ruɗani, ganin irin yanayin shekarun yaran da ta yi zargin ana lalatawa ta hanyar maɗigo. Amma sau da yawa irin waɗannan zarge-zargen ba su cika tabbata ba, saboda rashin ƙwaƙƙwarar shaida, wanda hakan ne ya sa kwamandan Hisba ya umarce ta da ta janye waɗannan kalamai nata.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, wani masoyin Rarara na shan caccaka saboda tsaga jikinsa da ya yi da sunan mawaƙin. Wannan dai ya biyo bayan ɗora hoton matashin da kakakin Rararan Rabi'u Garba Gaya a ranar Talata ta shafinsa na Instagram yana godiya gare shi. Sai dai lamarin bai yi wa mutane da dama daɗi ba, domin sun soki matashin da ba a bayyana sunansa ba, saboda a ganin su akwai rashin ilimi a lamarin nasa. Wani mai suna Abdullatif Namiji ya ce, "Wanga jahilci ne da wauta da rashin sanin martabar ɗan adam da addini. Don haka ba wai abin burgewa ba ne, ku faɗa masa gaskiya." Wani mai suna Aminu Umar Ahmad cewa ya ina abin burgewa a nan? Shi kuwa Usman 1989 cewa ya Bob Marley ma na da masoya bare asalin musulmi jikan sarauniya Daurama mai suna Dauda Kahutu Rarara. Shi kuwa Bin Amin cewa ya saboda 'yan canjin da zai baka za ka yi wannan haukan? Allah ya kyauta ya tsare mana imaninmu. Wannan ba masoyi ba ne, maula ce. Duk da wannan suka daga hadimin Rararan, har matashin ba su ce uffan ba kan lamarin.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, a wani bidiyo da ɗora a shafinsa na TikTok, an jiyo shahararren ɗan TikTok Danfon yana zargin cin zarafi ga ɗan madara, wanda tun bayan dawowarsa daga umara ya koma harkar madararsa, kuma ko a wannan lokacin sai da Hisba ta kama shi. Sai dai bisa dukkan alamu tuban da ya yi ikirarin ya yi bai tabbata ba, domin an ga wani bidiyo da ya kafe na wata takaddama, inda aka ga wasu masu ɗamara sun ɗauko ɗan madaran sun jefa shi cikin mota, wanda hakan bai yi wa Danfon daɗi ba har sai da ya kai ga nema wa ɗan madara adalci. A shekarar da ta gabata ne ɗan madara ya taɓa sharafi tun bayan da wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna Ummu Sabrin ta ɗauki nauyinsa zuwa ƙasar Saudiyya, inda ya yi umara da kuma alƙawarin zai daina shan madara. Sai dai jim kaɗan bayan dawowarsa daga wannan umara, ɗan madara ya koma ruwa. A wani bidiyo an ga wata yayarsa tana neman a taimake shi da sana'a sannan a yi masa aure. Bayan nan ne shugaban ƙungiyar ta Ummu Sabrin ta ƙara roƙo ga masu hannu da shuni da su taimaki ɗan madara.
Wata sabuwa.